To, masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Taurarin mu. Shirin Daga Taurarin Mu shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu ke shiryawa kuma na gabatar. Kamar yadda kuka sani, shirin Taurarin Mu shiri ne da yake ɗauko manya-manya fitattun malumanmu na dukkanin ɓangarorin, wato da addini da na malamai na zamani da kuma attajirai da 'yan kasuwa da dai duk waɗanda suke wato fitattu ne a wannan ƙasa tamu, suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban, wadda a yau a cikin yardar Allah Madaukakin Sarki ya ba mu iko mun ci karo da babban malami wadda sananne ne kuma fitacce ne, wadda kuma kowa ya san irin gwagwarmaya da ya sha, wadda na tabbatar masu kallo za su san wani malami ne yau muka yi dace muka ci karo da shi a cikin wannan shiri na Daga Taurarinmu. Wannan dai ba kowa ba ne illa sananne fitaccen malamin nan, wato Sheikh Abubakar, wadda aka fi sani da Sheikh Abubakar Kandahar ko kuma limamin masallacin Kandahar. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, shirin Daga Taurarin shiri ne dama da yake tattaunawa da fitattun mutane a cikin wannan al'umma ta mu ta Najeriya, wadda kuma gashi yau Allah Madaukin Sarki ya ba mu iko mun tadda kai domin dai al'umma ta ji irin gwagwarmaya da aka sha. Kuma dama shirin makasudin kawo shi a cikin wannan tasha din shine domin musamman maza, wato matasa maza da mata, su ji irin gwagwarmaya da aka sha kafin aka kai wannan matsayi da ake kai a wannan lokaci. Wannan shine makasudin kawo wannan shiri a cikin wannan tasha ta Sunna TV. Saboda haka malam, za mu so lalle kan mu ji dan cikakken suna farko da kuma takaitaccen tarihi saboda su masu kallo ɗin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazidan ma ta'aqaba al-ayyamu bi layaliha, amma ba'd. A sunana Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda aka fi sani da Abubakar Kandahar ko kuma limamin masallacin Kandahar, shine masallacin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda yake a wannan unguwa ta Rijiyar Lemo, wanda mutane suka fi sani da masallacin Kandahar. An haife ni a birnin Makka a wata unguwa da ake kira Share al-Mansur, Mansur Street, Khalf Hilal al-Ahmar Su'udi, bayan wani babban asibiti da ake kira Hilalul Ahmar Su'udi, bayansa a nan gidan da aka haife ni yake. Bayan an haife ni, na taso da 'yan shekaru kaɗan, na fara karatu tun a gida a wajen mahaifinmu Alhaji Umar Musa rahimahullahu ta'ala, wanda daga baya aka kai ni wata makaranta a nan take a cikin unguwa, sunan makarantar Madrasat Adam Ahmad Al-Ahliya, wanda wannan makaranta tana ɗauke da sassa guda biyu, shine sashen Wato karatu na ɓangaren firamare da kuma har ɓangaren sakandare. Sannan a wannan lokaci kusan karatu a wannan birni na Makka karatu ne wanda kusan zaka ce gida da waje yinsu ake. Ma'anar gida da waje shine a makaranta ko wajen makaranta. Wajen makaranta ina nufi kamar a cikin unguwoyi muna da manyan masallatai, kamar musamman masallacin da yake ya shahara a unguwarmu wanda har yanzu yana nan, ana ce masa masallacin Amira, kamar yadda Hausawa suke kiransa, wanda limamin masallacin na yanzu shine Sheikh Umar Rajab, shine wato limamin masallacin, abokinmu ne, tare da shi muka taso, shi ma Bahaushe ne ɗan Najeriya kuma ɗan Kano, wanda har yanzu shi yake limancin masallacin. Mun taso tare a guri ɗaya, a wuri ɗaya an yi karatu tare, wanda zan ce kusan rayuwa har zuwa yanzu ana tare. A wannan lokaci da muka taso, kamar yadda na faɗa, karatu ne da ake yin sa a gida da waje. A wannan masallaci akwai tsarin karatuttukan da ake gabatarwa wanda suke kamar na Riyadu Salihin da su Bulugul Maram da littattafan tafsiri. Akwai farkon limamin wannan masallaci, Sheikh Ibrahimu Shargi rahimahullahu ta'ala, wanda shine farkon wanda ya fara darussa irin wannan a masallacin. Sannan aka kawo wani matashi, Sheikh Muhammad Al-Maghrabi, shi ma ya ɗora ana cikin wannan darasi. To can makarantarmu da muke, kasancewar shi wanda ya kafa makarantar, Sheikh Adam ɗin, babban mutum ne kuma babban malami, duk da shi ma Bahaushe ne ɗan Najeriya, amma ya shahara a tsakanin malamai, musamman Larabawa na wannan lokaci a wannan gari na Makka. Sukan zo makarantarmu a lokaci daban-daban haka domin a shirya wata samina, sai a ebi ɗaliban da suka fi ɗan shekaru haka da kuma wato fahimta ko zurfin fahimta ta ɓangaren Ƙur'ani da sauran durus, a yi musu samina. Ana nan daga nan suka ba da wata shawara mai kyau cewa ya kamata kada ya zamanto idan an tashi, domin ana karatu daga Asabar zuwa Alhamis, su ne ranakun da ake yin karatu a cikinsu, kuma karatun nan ana yi na safe daga 8 na safe zuwa kiran sallah azahar, sai kuma an yi kiran sallar da asar sai a dawo, sannan gab da magariba sai a tashi. Wannan su ne lokutan karatun banda Alhamis da Juma'a. Sannan bayan magariba suka ba da shawarar ya kamata mu je lokacin masallacin Harami yana cike da manyan malamai, musamman shi babban limamin Harami, Sheikh Abdallah Abdulghani Khayyat rahimahullahu ta'ala, yana darasi a nan cikin masallacin Harami, da kuma liman wanda yake bin sa shine Sheikh Abdallah Al-Khulaifi rahimahullahu ta'ala, shi ma yana darussa, da kuma Sheikh Abdallah Muhammad As-Subail rahimahullahu ta'ala. Waɗannan duk sun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Suna da darussa da ranaku daban-daban da ake zama a karanta littafi daga bango zuwa bango. Da littafin da aka sa, ma'ana za a ɗauki darasi a kansa, littafin tafsiri ne ko na fiƙihu ne ko na hadisi ko na duk, za a ɗauki darasi a kansa har zuwa wato ƙarshe ko kuma gwargwadon abin da mutum ya riska. Akwai waɗannan ranaku da suke waɗannan darussa. Akwai kuma wani babban malami shi ma dai a cikin haramin, a cikin gurin da ake cewa sahan, ma'ana farfajiya inda ake ɗawafi, ana ce masa Sheikh Yahya Somali, wani mutumin Somaliya. Shi kuma duk ɓangaren littattafan aƙida su yake karantarwa. Su ma a nan muka zauna tsawon lokaci ana waɗannan karatuttuka tare da mu har zuwa lokacin da muna gaba waccan makaranta ta farko, sai aka buɗe wata abin a wata unguwa kusa da unguwarmu, ana ce mata Taisir. Aka buɗe wata kulliya da ake kira Kulliyatu Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala. To muka shiga wannan kulliya, ana cikin karatu.
Ita kamar makaranta ce ta gaba da sakandare?
Ta gaba da sakandare, cewa aka fara karatu a ciki. Ana cikin wannan karatu an tafi tsawon lokaci, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari shi mahaifinmu a Malam Umar ya yi dama duk shekara, duk sanda aka yi aikin haji, Tun kafin a haife mu har aka haife mu, da shekara an yi aikin hajji yana tunanin zai dawo gida kawai, zai dawo gida, amma sai ya zama tafiyar ba ta yi ba, sai kuma a kwance kaya, sai an ɗaura kaya har aka zo 1978 kenan, idan ban manta ba, shekaru kaga wajen 43 ko da huɗu yanzu kenan. To wannan shekara 1978 ya yanke kawai zai tafi, ya ce to amma ni ne dama babban ɗansa, ya yafi mu zauna mu ci gaba da karatu tun daga gida ga komai. Muka ce a'a, na ce ni dai tafiya za mu yi da shi da family. Aka yanke dai muka dawo gaba ɗaya, muka dawo gida nan Kano gabaki ɗaya, wanda mun san shekarar da muka dawo wannan 1978 kenan, ba a fi shekara 2 ko 3 ba in ban manta ba da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Wannan lokaci ana wa'azuzzuka na Izala, kasan kuma lokacin ba a ma fahimci abubuwan ba ko abin da Izalar ta sa gaba. Duk da wannan yanayi da lokaci, bayan mun haɗu da irin su ɗan uwa Sheikh Adam Abba Koki, Malam Abba, muka fara wa'azi ƙarƙashin Izala a mataki na jiha za mu ce. Ana wa'azi na unguwoyi, duk Alhamis da Juma'a ana wa'azi, da kuma masallatai aka sa karatuttuka gwargwadon lokacin ma ba a cewa majalisi, ba a cewa masallaci, sai dai kusan a ce majalisi, tunda mafi yawan 'yan uwa a wannan lokaci idan muka zauna ni da shi, kusan ahli sunan da suke Kano za mu iya kirge su mu faɗi kowa da sunansa. Waɗanda suke a unguwar Brigade mun san su, sun san mu, na Fage mun san su, sun san mu, na Rijiyar Lemo haka da sauran dai unguwoyi makamantan wannan.
Na kamar masu kallo za su so su ji su wane ne waɗannan tsofaffin da aka sha gwagwarmaya da su tare.
To ai akwai daga cikin malamai da yawa, akwai waɗanda wasu sun koma ga Allah, kamar irin su Malam Badamasi Fage, Allah ji kansa ya masa rahama. Akwai irin shi Malam Mai Turnuku, wanda shi ma a wannan lokaci yana ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi, da wani Malam Sani, duk wanda shi yana nan da ransa ma, ina jin yana Hizba, yana aiki a Hizba yanzu, da dai sauran malamai da yawa da su kafin nan daga baya su abin nan Malam Ja'far suka shigo cikin tafiyar, aka ci gaba da tafiya. Wanda shi Malam Ja'far saduwa mata ma da shi ta farko mun sadu lokacin akwai wani abin nan Markazu Sakafil Masri wanda yake a nan Ɗan Dago a Sabon Gari, suna ɓangare suka buɗa haka na kamar training ne na shekara 3 na karatun Arabiya haka da sauransu. Mutum zai zo za a yi masa jarrabawa, aji ɗaya ya cancanta ya tafi ɗaya ko biyu ko uku. To lokacin da muka zo aka ɗauke mu aji uku, to a nan na haɗu da shi Malam Ja'far, muka zauna shekara 1 da shi a nan. Daga nan kuma dai muka dinga haɗuwa a wurare na wa'azi da sauransu, aka ci gaba da wa'azi. A wannan lokaci yanayi ne na zan kira shi yanayi mai zafi ta ɓangaren wa'azi, musamman wa'azi don karantarwa. Yawanci za ka ga majalisi ne shine ko ƙofar gidan wani ɗan uwa daga cikin Ahlus Sunna ko malami ko ɗaya daga cikin almajiran sunna. Yawanci haka masallatan suke. Kaman a Brigade akwai gidan Malam Iliya, wanda shi za ka sa shi cikin manyan majalisai a wannan lokaci, domin rumfa ce babba a gaban gidansa wanda akan yawan wa'azi da karantarwa da kuma salloli guda biyar. Haka in ka je cikin Fage akwai majalisai irin na su marigayi Malam Abubakar Husaini da Malam Babarbare, duk kusan majalisai ne, ƙofar gida ne, amma ana karantarwa, ana wa'azi. Da kuma unguwarmu nan Rijiyar Lemo, musamman ƙofar gidan shi mahaifinmu inda muke nan ne kusan a masallacinmu, wurin karatunmu nan muke gabatarwa. Sai kuma in ka tsallake a nan da Rijiyar Lemo ka ce gidan marigayi Malam Musa Hussaini rahimahullahu ta'ala, shi ma na akwai makaranta ta firamare Khairul Bariya, wanda nan kusan 'ya'yanmu suke da sauran da mata da sauransu. Makaranta ce firamare ta yara da kuma matan aure.
Haka sai dai ka tafi kuma wuri na uku a nan dai Rijiyar Lemo, sai gidan Malam Abbas Ibrahim rahimahullahu ta'ala, shi ma nan ƙofar gidansa ana karatu, ana gabatar da salloli da sauransu. To da gurare da dama wanda ba zan iya tuna su ko kuma lokaci ba zai bayar ba yanzu.
To malam, kamar a wancan lokacin da kuka fara wannan da'awa, wato wannan kira ta musamman Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, an samu matsaloli masu tarin yawa wadda aka ce a lokacin ma gidaje da yawa ba su aminta da a yi wannan ba. Ko mahaifinku ya amince da ku ci gaba da wannan kira?
To alhamdulillah, ta nan ɓangaren mu ba mu da, ni dai musamman ni a karan kaina ban da matsala da mahaifina, don ya sa ni makaranta, kuma shi kansa malami ne, yana koyar da mutane littattafan fiƙihu haka da kuma karatun ƙur'ani. Kamar yadda na faɗa maka tun a mataki na farko a Makka, lokacin nan wancan lokaci, wato Makka ba ko ina ba ma ake da wutar lantarki. Fitila ce irin fitilar kwai ɗin nan da za a ce wadda take ake kunna mai haske, ita za a kunna mai karatu. Haka kuma gwargwadon duk karatuttukan da muka yi da haɗin kansa da saninsa da taimakonsa da goyon bayansa, sai zama kaga ni a gida kusan aƙidata da ta mahaifina babu bambanci. Babu abin da za a kawo a faɗa a game da ni ko game da sauran 'yan uwa ko game da karatun da muke ko sallah ko wani abu ya zama shi a wajensa akwai matsala. Domin babu wannan ko kaɗan a gida da sauransu. Don mafi yawancin lokuta ma idan aka sa wa'azin ƙasa a wannan lokaci, babu gidan rediyo sai Rediyon Kaduna, shi ne ake sa sanar da wa'azi na ƙasa, a sa sunayen malamai da sauransu. Wani lokaci shi zai ji ma ya ce, "Na ji ana wa'azi a gari kaza, za ka je?" In ma na ce na ga kamar yanayin jikinsa haka ba daɗi ko yana ɗan fama haka da ɗan zazzaɓi, in ce, "To ai jikinka ba daɗi, bai kamata in tafi ba." Sai ce, "A'a, saboda rashin lafiya ko kuma jikina ai ba za a ce a bar wa'azi ba, ka tafi kawai." Eh, ka tafi. Har ma in ma zan tafi, in ma ban da ko kuɗi ne ko wani abu, to shi zai iya bayarwa. Ka gani a cikin gida ban da kowace irin matsala haka da sauransu. Kuma haka a makota ma da yake duk sauran dattijai daga aminansa sai abokansa, babu wani wanda yake da wata damuwa wato tare da mu wadda za a ce gata ta zama tashin hankali ko ta zama ƙalubale. Ƙalubale sai dai ka ce na tafiye-tafiyen da ake wuraren wa'azi, musamman a unguwoyi, musamman a nan Kano a wancan lokaci, magana ce ta sama da shekara 40, ba kowa, domin wanda an ce Izala sai a fassara a ce ai maƙiyan Annabi ne. Kaga kowane ne, ko ni aka ce su wane maƙiyan Annabi ne, ba yadda za a yin haɗa gari da su. Kuma yawanci Bahaushe da an bashi labari ba tsaya yake ya bincika ba, sai ya gina hukunci akan haka. Sai irin wannan idan aka tafi irin waɗannan unguwoyi da yake mukan sa wa'azuzzuka a wannan lokaci daren Alhamis da daddare da kuma Juma'a da daddare. In ba wa'azin jiha za a yi ba, shi kuma Asabar da Lahadi. Wannan ana yi da daddare Asabar, Lahadi kuma a yi da safe zuwa 12 ko ƙarfe 1 haka. Amma kusan duk sati akwai wa'azin unguwa wanda zai zama unguwoyi ne daban-daban za a je. Yawanci in akwai majalisi, a majalisin za a yi. In babu, za ka tarar a ƙofar gidan wani ne daga cikin 'yan uwa Ahlus Sunna, shi ya gayyato wa'azin. Dama akan rubuto takardu haka na neman wa'azi, sai a turo wa majalisar malamai ta jiha, sai a sa kowanne. In an tashi za a zauna malamai su yi mitin, sai a ɗauko takardun a ga wacce ta riga wata, sai a bi a sa rana kaza unguwa kaza za a yi wa'azi, Alhamis unguwa kaza, Juma'a. To irin wannan ne idan kuka je wata unguwa, in ba sa'a ba sai ka ga da jifa da miwon lokaci har sai an kawo 'yan sanda, su ne za su cece mu ma mu fita daga unguwar, saboda ana ta jefe-jefe da sauransu. To ana yi haka har yau da gobe aka wayi gari kusan Kamar yadda yanzu dai ba ma maganar wannan, an wuce wannan.
An fahimta.
Kusan ba inda za a ce babu, ba maganar ma majalisai ake ba, maganar masallatai ake na Juma'a da kuma makarantu. So wannan ma akwai ƙalubalen sai irin wannan.
Haka. To malam, tun da ka dawo daga Saudiya tare da iyalan gida gabaki ɗaya da mahaifi, shin an sake komawa ko kuma dai shikenan da aka dawo sai dai batun aikin hajji ko umara kawai?
Ito tun da muka dawo sai batun aikin hajji ko umara ko wata samina haka idan ta taso, irin gayyatar samina za ka kira ta a haɗa ta da umara, sai a tafi a je a gabatar da wannan. Kusan wannan shine dai abubuwan da
So wannan da yana nuna cewa duk karatuttukan da aka yi a nan Najeriya aka yi su.
Yawanci ba, waɗanda bayan mun dawo nan mun ɗan yi karatuttuka haka, kamar akwai wani kwas na ABU da ake yi na diploma, shi muka ƙara, sai sauran dai karatuttuka haka daban-daban, lokuta daban-daban.
An dawo, Tunda ai misali kamar lokacin da ake can, za a iya tuna kamar ana shekara nawa aka baro can, malam?
Eh, a lokacin gaskiya shekaru na ba su kai 20 ba.
Ba su kai 20.
Ba su fi shekaru 18 ba, amma duk da haka an man aure. Ina da ɗa ɗaya.
Tun a can kenan.
Eh, amma a nan dai aka yaye ɗan shi ne.
Haka.
Eh, amma shekaru na gaskiya ba su fi 18 ba. Shi ne.
To ai shi yasa dama ne wannan tambayar na ce ko an koma, saboda irin ilimin da aka tara, duk da dai ba sai an je can ake tara ilimi ba, tunda akwai da yawa daga malamai da ba su taɓa fita can ba. Amma sai ake kamar karatunka da iliminka duka a can ne ka yo su, don wasu har suke zaton ma cewar kamar irin digiri da su masters da su doctora, PhD da ake yi duka a can Makka din aka yi ko Madina, abinda ake zato kenan saboda tarin ilimin da Allah ya bayar.
Ba wani
To ashe duk yawanci ana aka yi su.
Yawanci dai ana aka ɗan tattaɓa abin da aka tattaɓa, kuma yawanci gwagwarmayar da'awa ta zo ta gitto a wannan lokaci, ana ci gaba dai har dai zuwa yanzu dai kusan za a ce gwargwado abin da dai ake ɗan yi kenan, wanda cikin wannan mun samu nasarori da yawa, musamman yanzu a nan unguwar. Ni dai ba zan iya, kaga za ka ga a baya can na gaya maka majalisai ko makarantu da muke da su a nan unguwar ko gurare ba su fi kamar guda uku ba. Amma yanzu tsakanin masallatai da makarantu na Ahlus Sunna, ni dai yanzu a iya nan unguwar ma ba zan iya faɗa maka adadin su ba dan ban sani ba.
Alhamdulillah. To malam, kamar misali shi mahaifinku duka 'ya'yansa a can haka haife su ko kuma wasu an haife wasu a nan Najeriya?
Eh, kusan duk 'ya'yansa, ina jin abin nan, dama mu takwas ne, huɗu maza, huɗu mata. Kusan da an haife su a can, sai ɗaya da aka haifa a nan, ita ce kamar zaka ce ko biyu. Biyu, akwai wani Muhammad Hamis wanda shi ya rasu ba yana ƙarami haka.
Ana aka haife shi.
Ana aka haife shi, da kuma wata Rabi da take aure a Abuja, ita ma yanzu ta yi 'ya'ya da jikoki. Ma za a ce ta yi ma 'ya'ya da jikoki, ita ce aka haifa a nan.
Ko takwas ne dai kenan gabaki ɗaya gida?
Mu Takwas ne, mata huɗu, maza huɗu.
Maza huɗu, mata.
Rayayyu banda waɗanda suka mutu.
To malam, abin da yake ba wa mutane mamaki, sai ake kamar duk gidanku sun gaji gida, wadda kuma kusan dole mutane su yi mamaki, saboda kamar waɗanda irin aka haifa a Saudiya yawanci an ga yadda suke tasowa, har ana kiransu da wani suna ɗan agulla misali haka. To sai gashi kuma gidanku saɓanin haka, kusan duka sai a ce malamai ne, tunda kaga maza hudun nan dai duka kusan sanannu ne a tarihin Najeriya, ba zan ce Kano kawai ba, kusan duka sanannu ne. To me sirrin haka, akramakallah?
To alhamdulillah, mu dai mahaifinmu yana da wani abu a wannan lokaci, rayuwa musamman ta Hausawa 'yan Najeriya a Saudiya, tsakanin wato ta ɓangaren tarbiyya tsakanin iyaye da 'ya'ya, zan ce an kasu ɓangarori guda biyu. Akwai waɗanda su iyayen abin da suka sa 'ya'yansu suke son su yi kawai karatu suke son su yi. Akwai wanda kuma su 'ya'yansu koda sun taɓa karatun su bari su shiga harkokin neman kuɗi, harkokin kasuwanci da saye da sayarwa da harkokin kwadago da sauran Ayyuka, har ma wasu suna iya zama 'yan kwangila da sauransu. Akwai irin waɗannan abokanmu da sauransu da yawa, wasu suna nan, wasu suna can, wasu sun zama manyan 'yan kwangila haka, waɗanda suke iya, wato za ka ba su fulan na gida su yi maka kwangila, su gina maka. To amma mu a wannan lokaci mahaifinmu duk sanda, musamman tun da ni ne babban ɗansa a wannan lokaci, na yi yunƙuri shiga wani fage na ko harkar kasuwanci ko aiki, zai tokare ni ya hana ni.
Karatu
a karatu kawai. Har sai nake ga kamar abokanai na su sun fi gata a gidansu, iyayensu suna barin su je su nemi kuɗi. Ni kuma in ba lokacin a ce aikin haji ba, zuwan alhazai, muna da wurare da ake saukan alhazai 'yan Najeriya, musamman 'yan Kano daban-daban haka. To waɗannan akan ba mu, da yake aiki ne na wata ɗaya, kuma a lokacin ba karatu ake ba, mukan je mu wannan aiki na wata ɗaya haka gwargwadon dai lokacin aikin haji. Bayan wannan an gama an koma makaranta. Amma bayan wannan duk wani ɓangare da na yi yunƙuri in shiga zai hana ni. Sai in ga kamar cewa ni takura ta ta fi ta kowa. Sai daga baya nake fahimtar abin cewa soyayya ce. Ni ina ɗauka waɗancan su an fi son su, tunda za su aje karatun ma iyayen ma ba su damu ba, su daina zuwa makarantar, tun ana ganin suna zuwa yau ɗaya biyu har ma su daina zuwa, ba ruwan iyayensu. Sai nake ga kamar su suna da gata sosai, Ba a takura musu.
ba a takura musu.
Amma ni ban isa ba ma, tun da nake a rayuwa ban taɓa abin da ake kira gudun makaranta ba. In ka ga ban je makaranta ba, ko rashin lafiya ce, sai dai wacce ta kwantar da ni ita ce take
hana. Duk da dai yan uwan naka sanannu ne, musamman mazan, tunda mata suna can sun yi aure, Allah ya albarkaci rayuwarsu su ma. To a mazan ko za ka gaya wa da kanka yan uwan naka misali?
Eh, Eh, akwai Dr.
da dai sanannu ne.
Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo.
Haka shine kamar yake binka kenan a maza? Shine yake binka?
A shi kanina ne na huɗu ma kenan shine, eh. A shi zan ce su san da aka taho ma su ba su yi wayo sosai ba. Sai kuma Salisu Umar, wanda shi ma yana karantarwa yanzu, yana kuma limanci a masallaci nan, shine na'ibina, da kuma wani masallacinmu na Juma'a can Dawanau. Sai Dr. Rabi'u Umar, wanda shi ma yana karantarwa kuma yana limanci a masallatai daban-daban. Yana karantarwa a wata makaranta na a Gumel, wata a kulliya ce ina jin abin nan da Kwaleji ba.
kwaleji.
Sai su ne dai waɗannan ɓangaren
maza. Tun maza dama dai su muka tambaya dama. To duk dama dai sanannu ne, ina jin kamar shi Malam Salisu shine kamar wanda bai yi fice sosai kamar sauran ko uku ɗin ba. Duk da dai shi ma gashi alhamdulillah malami ne, har yana da masallaci na Juma'a, kuma gashi ne na'ibinka na nan masallaci da ake wa lakabi da Kandahar.
Sai kuma a matan akwai Malama Hajara Umar, wanda ita ma tana karantarwa, tana kuma wa'azi. Wanda yawanci muna da makarantar mata a nan Rijiyar Lemo, ko da bana nan dai ita take riƙe makaranta.
A matan ma?
A cikin matan ba tana karantarwa.
Ashe ba ga mazan kawai ya tsaya ba.
Eh, shine, eh.
To akramakallah, gashi lokaci ya cin mana, kuma dai kamar sai mu ce ba mu yi komai ba a cikin abin da muke so na tarihin. Akwai abubuwa da yawa wanda na tabbatar masu kallo za su so su ji su. To sai dai mu roƙa wani mako a ba mu dama mu sake dawowa domin mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
To ba damuwa, ana godiya, Allah ya saka.
To muna godiya akramakallah. To masu kallon mu da sauraron mu, takaitaccen tarihi kenan na shi babban malamin, wato Sheikh Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo, wadda aka fi sani da limamin masallacin Kandahar da yake unguwar ta Rijiyar Lemo a jihar Kano, wato a Fagge Local Government da ke jihar Kano. To kamar dai da kuka sani, shirin dama na taurarin mu shiri ne da aka ce makasudin shi ne domin matasa maza da mata su ji tarihi su magabatan, wato ko in ce wato jaruman ko taurarin ko kuma fitattun mutanen wadda ake tattaunawa da su, wadda muka ce malamai ne da sarakuna da kuma attajirai da 'yan kasuwa da dai mutane daban-daban waɗanda suka shahara a wasu ɓangarori daban-daban a cikin al'ummar tamu, suka yi fice, suka yi suna, saboda a ji tarihinsu domin a ji irin gwagwarmaya da suka sha har suka kawo irin wannan matsayi da suke kai, domin dai su masu kallo, wato musamman maza da mata ɗin, su ji cewar Fa yadda mutum ya kai waje ba haka nan kawai ya kai ba, sai da aka sha gwagwarmaya, aka faɗi tashi, aka sha wahala kafin aka kai inda ake. Ba a lokaci guda aka samu abin da aka samu na karatun ko kuma na arziki ko ma dai na menene misali har mutum ya kai ga wannan matsayin ba. To wannan dai shine makasudi, da fatan kuma muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa ya zama mai amfani ga su matasan maza da mata, su ji kuma su yi amfani da shi. To saboda dai kurewar lokacin dole mu gintse shirin a nan. A madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato Sheikh Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo, limamin babban masallacin da ake wa kira lakabi da Kandahar, masallacin Kandahar, sai kuma shi shugaban gidan gabaki ɗaya wanda ke ba da umarnin wannan shiri, Dr. Ibrahim Adam Disina, sai abokan aikin, wato irin su Malam Muhammadu Musa, Abdullahi Gama, Ashir Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe don jin ci gaban shirin da yardar Allah. Bisalam.